'Yar bangan siyasa, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabbansa da mana suka bishiya a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa littafi na 7. Yayin da littafin da ya gabata littafi na 6 mun dakata ne daidai inda duk da haka dai zan dinga ma ɗaga kafa kullum, ba kullum zan dinga zuwa gwamnan house ɗin ba. Kina sani ma dai da kallon ma da jama'ar gari ke mana ko? Wasu fa karuwai ma suke ɗaukar mu. Na ma tsani a ce min karuwa wallahi. Chamas ta ce, sun daɗe ma ba su kira ni da karuwa ba. Abun da ya dame su ne idan ma ka ce ma za ka dakata mutane ma sai su cice ka fa. Shiru kawai dai tana girgiza kai, ta matsa ne a kira ta da karuwa. Gwara ma Chamas idan ma sun kira ta da karuwa ai babu laifi tunda dai tana taɓawa. Amma ita bata ji ba bata gani ba, babu wanda ya isa kira ta da kalmar da ta fi tsana a rayuwarta ta karuwa. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale wanda ne Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku sha ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe. Saboda haka yau ce ranar Juma'a, yau ce kuma ta kama ranar ɗaurin aure. Su shida ne kacal a cikin motar Ahmadu Kawu, Almu da abokin shi, sai Khalifa da mahaifin shi wato Alhaji Ilyasu, sai Garba da ke gaban mota yana driving. Kasancewar shi ne ya san gidan, ya sanya zai jagorance su. Ahmad da Khalifa suna sanye ne da kaya iri ɗaya, fararen shadda ce kal, ɗinkin babbar riga da ‘yar ciki, hula ma iri ɗaya, agogo iri ɗaya, takalman su iri ɗaya, kai hatta da links ɗin hannunsu iri ɗaya ne. Idan ma ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa bambance wane ne ango daga cikinsu ba. Can ɓangaren su malam mai allo kuwa sun shirya tsaf da tuntuni ma malam ya shaida wa limamin da ke sallar juma'a a babban masallacin da ke garin cewa bayan an idar da sallah akwai ɗaurin aure da za a gabatar. To lokacin da suka sauka garin ana ta shirye-shiryen ma tafiya masallacin juma'a, don haka a gurguje suka ɗauro alwala suka bi ayarin mutane zuwa masjid. Bayan liman ya gabatar da huɗuba kamar dai yadda addini ya tanada, sai da aka tayar da sallah. An idar da sallah, an yi addu'o'i, kana kuma aka shiga ɗaura aure. Ana shafa fatiha Garba da Khalifa suka soma rabon alawa da goro gami da dabino cikin baƙar leda, za a ba mutum goro da alawa ɗauri. Ɗaurin aure ya yi albarka, jama'a sai addu'a suke gami da fatan zama lafiya ga amarya da ango wanda ma ba wanda ya san su wane ne. Suka fara cewa alhamdulillah. Ahmad baya zuwa gidan malam mai allo da ke cike tab da dangi da mutane. Ƙatuwar taburma ne da ke shimfiɗa tsakiyar gida suka zazzauna aka shiga gaishe-gaishe. ‘Yan uwa sai tambaya suke waye ango ne tsakanin Ahmadu da Khalifa. Ahmadu ya yi ƙasa da kanshi alamar ma sai ya tsinci kanshi ma da jin kunya, duk da a zuciyarsa saura baya taɓa jin alamar jin kunyan wannan rana, amma yau kuma sai ya tsinci kanshi cikin jin kunya. Ahmadu ya yi ƙasa da kanshi a lokacin sai ya tsinci kanshi da jin kunya, duk da a zuciyarsa auren ya yi shi ne da wata siga ta daban, amma sai ya ji kunyar mutane musamman ma malam mai allo da ke ta kai kawo yana hidima da mutane. Kana ganin shi yana cike ne da farin ciki. Khalifa ne ya dinga nuna shi yana faɗin gashi nan fa wannan ne angon ba ni ba, yana nuna shi ba tare da ya bari mutane sun ce shi ne ango ba. Tsoffin ciki suka so yi masa ɗan biki suna tsokanar shi da faɗin ya tsinci dami a kala tunda dai ya samu nasarar auren Wasila, saboda haka ya riƙe ta da kyau dan ma ba karamar mace bace. Shi kuwa dai jin su kawai yake, yanayin yadda ma yake suke mu'amalar su ya bashi sha'awa matuƙa, kuma ma ya lura suna masifar son su Wasila, halin su kawai dai suke gudu. Magana cikin magana suke masa hannunka mai sanda kan yarinya kan yayi haƙuri ma da halinta da dai sauransu. Sai ya ƙara jin jikinsa ya yi sanyi da al'amarin auren. Yanzu kuma ya soma da ya sani ma tunda shi dai har zuciyarsa ba da manufa mai kyau ya auri yarinyan ba, amma kuma darajar iyayenta na nema ta sauya masa tunani. Lafiyayyen tuwon shinkafa da miyar taushe aka kawo musu, miyar taji man shanu, gefe guda kuma ga soyayyen naman zabi nan fal katuwar silba. Babu wanda ya wasa a cikin su, duba zagewa kawai suka yi suka ci naman nan. Abinci kan dai ba abun da suka bari don sun nuna babu laifi. Dama kuma abincinsu a restaurant babu wata alama da zai nuna abincin karkara ne. Kwanaki sabbi aka zubo musu. Dalili kenan ma da ya sanya suka saki jiki suka ci suka ƙoshi suka kora ruwa mai sanyi irin na randa. Bayan sun kammala sai suka shirya tafiya gida. Malam mai allo ya keɓe da Ahmadu yana masa maganar akan ya za a yi da yarinyar Wasila. Da yarinya tarewar Wasila. Ya ce a ya bar komai a hannunsa, babu komai. Malam mai allo ya ce ni fa na fi so fa yau ɗin nan yarinyar nan ta kasance a ɗakinka. Ba na so mu shiga hurumin Ubangiji. Ya kasance muna wasa da aure. Tunda an riga da an ɗaura aurenta to ta tare kawai a ɗakinta.
Barin ta hakan sakaki zai janyo matsala babba, tunda dai ita bata san mahalin da take ciki ba. Ya ce, tabbas maganar ka haka take malam, babu damuwa, insha Allah yau za ta tare a ɗakinta kamar yadda ka buƙata ɗin. Malam ya ce, to shikenan, bari in baka sadaki a hannunka ka miƙa mata da kanka, tunda dai mu ba ganin mu za ta yi ba. Ya ce, a babu damuwa malam. Ya ciro 5,000 ɗin ya miƙa masa, ya ce ya sanya hannu a bibiyu ya karɓa. Kana ya shiga yi masa godiya, ya suka yi sallama cikin mutunci da mutuntawa. Har bakin mota suka raka su, sai da motar su ta ɓace wa ganin su sannan suka juya cike da farin ciki suna aurar da farin cikin su na aurar da Wasila saura Rashida. Zuciyarsu wasai, musamman ma malam mai allo yana fatan ɗorewar zaman lafiya ga Ahmadu da Wasila. Cikin mota tuntuni tunani ne kawai yake yi akan al'amarin, duk ya rasa wani matsayi ne ma zai aje wannan aure. Zuciyarsa na kawo masa shawarwari kala-kala, tabbas ko a lahira wani na cin albarkacin wani. Babu shakka yarinyar nan ta ci albarkacin dattijo, wato dattijon malam a gurinsa. Da ya ɗauki mummunar aniya a kanta, albarkacin mutumin ya rage, gashi ma daga cikin kashi 100 ya rage kashi 80 daga cikin abun da ya tanadar mata, amma dai duk da haka zai ɗan hukunta ta kaɗan, ba zai ƙyale ta ba, sai ya yi yadda za ta gane kurenta. Haka suka isa gida, tunani duk ya biya a daddabe shi, yanzu ya za a yi ma ya tunkari inda yarinyar nan take, da me ma zai fara ne? Khalifa ya ce, kaga ka shiga tunani da yawa, ka bari da na Allah mu je gida, idan ka ɗan huta ko sai ka dawo. Na san ma abin da ke damunka yanzu, amma ka bi komai a hankali fa, duk abubuwa da kake kallo za su zo da sauƙi. A jan zuciya ya sauke, ya ɗan gyara zaman shi, ya sake mai da idonsa ya rufe ba tare da ya ce komai ba. Cikin wata lafiyayyar lifaya ta fito tana baza ƙamshin turaruka masu tsada da sanyin ƙamshi. Ta yi ado ne da gold ƙiran Dubai masu jajayen stones a jiki. Shi kanshi gyaran gashin da ta yi wa kanta abun kallo ne, tamkar ma wata balarabiya. Haka ta zama, babu shakka kuɗi na iya canza mutum. A nan take Wasila ta canju. A yanzu dai da za ta shiga cikin Larabawan Ethiopia ko ta Dubai, to sai ta saje da su, saboda yadda ma fatarta ta goge ta ƙara fitar da kalar ta chocolate color. Dama can haka kalar fatarta take, Rashida ce fara, ita ce ta ɗebo ɗan hasken babansu. Uwani kuwa ba za a kira ta fara ba, kuma ba za a kira ta da baƙa ba. Kusan kalar fatar su ɗaya ne da Wasila, amma dai yanzu Wasila ta fi ta kyau da gogewa. Takalmi ma mai tsayi ta sanya, kasancewarta ba ta fiye tsayi sosai ba, tana tsaka-tsaki daidai. Hannunta ne riƙe da purse da key na motarta. A nan take ta saka hannu a hankali. Can maza ke zaune na latsa waya ta kalle ta. Wow, masha Allah, kin ga yadda kika yi kyau kuwa ƙawata? Gaskiya lifayan nan ta yi miki kyau wallahi. Ke, kin jima fa baki kyau irin na yau ba. Tamkar ma wata amarya. Lalle ne kawai dai babu a hannunki da ƙafafuwanki. Murmushi ta ce, haka kawai dai yau na ce dai bari na yi shigar bare bare, ashe ma na yi kyau. Can ta ƙwala wa Rashida kira ta fito daga cikin. Ganin Wasila ya sanya ta ruɗe. Anti Wasila, ke ce dan Allah? Ni ma ina son libayar nan, dan Allah ki saya min, wallahi kin yi kyau. Sai kallonta take tana dariya, ta masa ce, wai tambaya ta take ta yi kyau, shine na ce ta kira ki ki faɗa mata. Rashida ta hau koɗa ta, wallahi anti Wasila ko makaho ne ya zo kusa da ke ya tsaya sai ya ce kin yi kyau. Kai maƙaryata, makaho baya gani, to wallahi da sake. Allah anti Wasila ko makaho ne ya zo kusa da ke ya tsaya sai ya ji kin yi masa, babu wanda zai ce ma kin haɗa jinsi ma da bahaushen mutum, kamar ma wata balarabiya. Kai ganin yadda suke sambatu ya sanya ta dinga musu dariya. Uwani ma ta fito daga ɗaki ta dinga nata shirmen da za su fita, ta dinga yi wa ‘yar ta kirari sai ka ce wata maroƙiya. Ita Wasila ma dariya suka bata, ta ce ai kuwa dai tunda dai shigar lifaya na yi miki kyau, Allah kuwa zan dawo yin irinta. Suna shiga motar kiran AS ya shigo wayarta, ta ɗauki wayar tana ɗan yatsa na fuska. A natse ta yi sallama da sauri sauri ya amsa yana faɗin, ah, gani a bakin gate ɗin gidanku fa, ki fito kawai da lala mu je mu da dan ma dai na yi alƙawari ne. Dama na ce sai dai mu bari sai gobe mu fita. Yanzu haka aka kira ni a waya ƙarfe 10 daidai muna da meeting da shugaban ƙasa. Kin san dai tun da safe ya shigo gari, yanzu haka ma suna tare da mai girma gwamna. Ta ce, a to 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 me zai hana ma mu bari sai gobe? Da sauri ya ce, a ai ni kuma ba zan fuskanci komai ba gurin meeting ɗin. Matuƙar ma ban yi tozali da kyakkyawar fuskar nan taki ba. Murmushi ta yi ta kashe wayarta ta kalli ta masa ce, ga ɗan anacin nan ya iso, kawai dai ina zama na wai na shirya mu je shan iska.
Komai nacinsa fa, komai abunsa fa, ko ya fi kuda naci fa, dole ya haƙura da ni. Wallahi wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, don wallahi abun nan ta nadama mijina nake yi. Chamas ta ce, tunda dai ya ƙi haƙura, ba sai ki yi kwance kwance kawai ki kwashe rabonki ba. Ke dai kawai ki fito mu je da Allah, dare na yi. Kuɗi kam ai kamar ma mahaukaci haka yake samu a account. Chamas ta ji ina ma ita ce, dan a zahiri AS ya fi Alhaji Ma'aruf sakin hannu. Shi yasa ma ta so a ce AS ɗin ne ke mu'amala da ita. Ta san da tuni ma ta wuce gurin. Ƙamshin turarenta shine ya buge ya buwaye shi. Yana driving yana kallon ta, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir saboda shakka. Yau Wasila ta kai shi makura ga buƙatuwa. Yana ganin ko bai shiga wannan ramin ba, aƙalla ma dai ta ba shi dama ya ɗan rage zafi a jikinta mana. Da ƙyar dai suka isa ƙaton gurin hutawa wanda ma sai da ya amsa sunansa gurin, sai wanda ya san shi ma shine yake iya zuwa wannan wurin. Wurin manya-manyan mutane ne, ba irin kanana ƙananan yara ba. Gurin tamkar ma rana, ko ina haske ne tar. Jama'a na ta shigowa da motocinsu, da yawa daga ciki ma tare suke da mata, wasu karuwai, wasu kuma matayensu. Kowa dai harkan gaban shi yake, babu ruwan kowa da kowa. AS ya yi kwance-kwance a gabanta yana lumshe mata shegun idanuwansa da suke cike tab da sha'awarta, duk sun bi sun kankance saboda jaraba. Ganin yana matsowa jikinta ne yasa ta yi saurin matsawa tana ɓata fuska. Ya ce, yana da kyau fa yau ɗaya ki bani dama ko yaya ne na ɗan raɓi jikinki. Babu shakka zuciyata ta azabtu da so da ƙaunarki. Dan Allah ki bari na ɗan rungumo ki ko na ji ɗan daɗi a jikina. Ranta ɓace ta kalle shi. Haba AS, wai yaushe ne ma zaka daina min irin wannan magana? Na sha faɗa maka ni ba yar iska ba ce, amma ka kasa fahimta. Ko dan kana ganin Chamas ƙawata ce shine ni ma kake zargin halin mu ɗaya ko da ita ko? Wallahi da zan yi karuwanci da tuni na yi, amma ni ba layina ba ne. Ka je ka nemi karuwai. Ka je ka nemi karuwa ta ɗebe maka kewa, ba ni ba. Idan ma kuɗin da kake takama kana tura min ne da wannan niyyar, kana tura min kuɗi da wannan niyyar ne, to dan Allah daga yau kar ka ƙara sake ka tura min, tunda dai ka kasa ɗauki kanka daga kaina kuma ka gagara ɗauka na a matsayin abokiyarka, to ka goge namba ta da ke wayarka, bana buƙatar wata mu'amala ta sake shiga tsakanina da kai. Miƙewa yayi ya zauna yana maraice fuska yana so ya kama hannayenta, ta fusge da ƙarfi ta miƙe tsaye da sauri-sauri, jikinta na rawa. Thomas na can tare da wani Alhaji suna zaune, ta iske su rai a ɓace ta ce, ni zan wuce gida, kya biyo bayana. Mutum ya ce, bari na zo na kai ku mana. Ko sauraron sa ma bata yi ba, ta yi hanyar fita. Ita kuwa Chamas ganin halin da alhajin nata ƙawata ta da Alhaji sun samu damuwa a tare da shi, sai ta ce, a babu, rabu da ita Alhaji na, idan ma da wata buƙata da kake nema a gurina yi min magana kawai, kar ka ji shakka, ka ji ko? Ya shafa fuska yana lumshe mata ido ya ce, a mu je mana mu kama ɗaki, zuwa gobe da safe sai na sallame ki. Ba tare da wata doguwar jayayya ba ta bi bayan shi kawai. Eh, sai bi bayan Wasila yana neman ya mata neman duniya bai ganta ba. Guri ne babba, ga jama'a na shiga suna fita. Ya fita bakin titi ya jima tsaye yana waige-waige bai ganta ba. Haka ya koma ciki domin ɗaukar motar shi. A nan kira ya shigo wayar shi kan lokacin ma ya kusa da za su zauna mitin ɗin. Dole ya nufi gwamnan house ɗin da ransa bai so ba. Ya so ko yaya nema ya rage zafi ma da Wasila, amma ya ɗauki alƙawarin komai tsananinta sai ya rusa shirinta. Wallahi tallahi ba za ta taɓa bashi wahala a banza ba. Tana ganin fitar motarsa ta fito daga inda ta ɓuya. Babu shakka AS so yake ma ya yaudare ta, ya raba ta da budurcinta wanda ta jima ma tana tattalin abunta. Tabbas za ta janye jikinta da shi. Lamuransa tunda dai ta lura shi ɗin ma baya abu dan Allah kwata-kwata, da manufa yake yi. Ko da ta fito titi tsab babu abun hawa na hawa, dama kuma ba kasafai ma a daidaita sahu ke shigowa gurin ba, saboda babban titi ne na masu hannu da shuni, yawancin motocin gida ne suka fi ƙarakaina a titin. Tsoro yasa ta kasa tsaida mota ko so ɗaya. Sai ta kama hanya kawai ta dinga tafiya. Ga Coca-Cola cokala cokalan takalmunan ta kafafuwanta sun bi sun dame ta. Tana dab da fita babban titi motar ta fito daga wani babban layi mai ɗauke da dogayen gini. Dole ta sa ta ratse ta gefe domin ta ba wa mai motar hanya. Haushi da takaici ne ya tunnuƙe ta ganin yadda mai motar ke dallare mata hasken fitila ta mota. Ta sanya hannuwanta ta kare fuskarta tana jan tsaki. Ni fa na yi tunanin motar da ne, a sai ban gane motar da kyau ba ne, ku yi haƙuri na ce motar ta. A hankali Ahmadu da ke gaban motar gaban shi ya faɗi ras. Allah ya sa dai idon shi ba gizo yake masa ba.
Sai da suka zo dab da ita ya tabbatar da zarginsa ita ce. Maƙale a jikin bango tana jiran su wuce, sai ya shiga tambayar kansa, yarinyar nan daga ina take a cikin wannan daren? Shin ita da waye? Kuma me ya fito da ita daga gida? Bashi da mai bashi amsa, dole sai ita. Da sauri sauri ya sanya Garba ya tsayar da mota, ya buɗe motar da zama da azama ya fito ya iske ta inda take maƙure kamar wata mara gaskiya. Saboda yanayin hasken gurin ya sanya tun kafin ya ƙaraso kusa da ita ta gane shi ne. Gabanta ne ya wata mummunar faɗuwa, da azama ma ta yi ƙoƙarin barin gurin. Taku biyu ya cafko hannuwanta guda, cak ta ja ta tsaya tana maimai da numfarfashi, domin dai ganinsa ya sanya jikinta ya yi kyarma, wanda shi kanshi ma sai da ya ji a jikinsa sakamakon riƙe hannunta da ya yi. Sai da ta ɗan samu natsuwa sannan ta juyo fuska a haɗe. Suka haɗa ido da shi yana tsaye, shi ma tashi fuskar babu alaman wasa. Kafin ta ce komai ya magantu. Ƙarfe 12 na dare kina waje a matsayinki na ƴa mace mai daraja. Kin watsar da wannan kimar da Allah ya baki. Kin mai da kanki tamkar tunkiya. Ki nan ki can cikin dare saboda rashin sanin ciwon kai ko? Kin mai da kanki tamkar namiji, namijin ma irin waɗanda ma bai san darajar kanshi ba. Murmushi ta yi mai ciwo ta ce, idan ma hakan kai ma ashe kana ɗaya daga cikin jinsin irin mazan ma da ka faɗa a yanzu. Kai ma me ya fito da kai da daddare idan ma ba ka yadda kanka ba? Kana kira na tinkiya, kai kuma sai ka kira kanka da bunsu. Kamar ya san sunan da za ta kira shi da shi ne, ya yi saurin kife ta da mari. Tas! Jikinsa na kyarma ya ce, ahir, ahir ɗinki ki kira ni da wannan suna. Na kira ki da tinkiya. Na kira ki da tinkiyan ɗin domin dai sunan da ya dace da a kira ki da shi kenan. Dube ki dan Allah. Dan Allah, wai ke kin yi kwalliya kina yawo sako sakalo sakalo. Loko da loko kina rabawa jama'a jikinki a banza. Wawuya kawai. Kowane jaki kina bashi kanki. Jibe ki dan Allah saboda rashin martaba. Kai. Da wani suna za a kira ki in ba kira ki da tinkiya ba eh? Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo mata a kumato. Idan ma ta fahimci maganarsa a nan, shi ma yana yi mata kallon karuwa kenan ko? Wai shin ma me yasa ma mutane ba sa yi ma mutane adalci ne a duniya? Ba sa mata adalci. Ta tsani a kira ta da wannan suna, amma mutane suna ambatonta. Sunan tinkiya na nufin mace mara hankali, mara ilimi, mara natsuwa da kamun kai kenan. Tunda suke karawa da guy ɗin nan bai taɓa ƙona mata rai irin yau ba. Bata san sanda hawaye da ke zuba fuskarta ba. Ta sanya hannuwanta tana gogewa, da budurcinta da komai yake kiranta da tinkiya. Hannunta da ke cikin nasa ta fisge ta bar gurin a gaggauce. Bayan ta bi ya sake riƙe hannuwanta, ta sanya ƙarfi ta ture shi, kuka take haikan. Tsabar kalmar da ya kira ta da ita ta yi mata ciwo, tana ji tamkar ma ta haɗe zuciyarta ta mutu. Ya yi saurin shatar gabanta, rai a ɓace ce, idan ma baki tsaya ba wallahi yanzu a gurin nan zan tuɓe ki na kwashe rabona. Duk ma da hakan ma ba halayyata ba ce. Zan yi miki haka ne kawai don in nuna wa duniya halinki. Gwara ma kawai ki tsaya ma ki daina sauri. Hawayen fuskarta ta goge ta ce, kai baka isa ka tuɓe ni ba wallahi, sai dai na tuɓe ka. Kuma ma sai na yi maka sindir. Zaka san ma kamare ni. Murmushi ya sake, haƙiƙa dauriya da jarumtar yarinyar yana burge shi matuƙa. Ya ce, idan ma kin isa dan Allah ke mara kunya ce, ki ƙara tako ɗaya a nan gurin, wallahi sai na baki mamaki, sai na tuɓe ki kuma ma na gudu da kayanki, ki ƙara tako ɗaya kuma ki gani. Wasila ta kalli fuskarsa ta ga babu alaman wasa a ciki, sai gabanta ya faɗi, tabbas zai aikata abin da ya faɗa. Bari dai kawai ta lallaɓa shi su rabu lafiya, amma dai bayan sun rabu sai ta rama abin da ya mata. Tsayuwa ta gyara ta ce, wai shin ma yanzu da ka tare min hanya me kake nufi da ni? Ya ce, abubuwa da dama nake nufi da ke, suna da yawa, saboda haka shiga kawai cikin mota mu je. Ta kalle shi sheƙeƙe tana gyaɗa kai. Ko da kuɗi ba zan shiga motar ka ba, na san idan ma na fita babban titi ba ma zan rasa abun hawa ba. Kawai dai ka faɗa min dalilin da ya sanya ma ka tsare min hanya. Kin san me kike? Kin san ke dai mai laifi ce a gurina ko? So ba na son ma jayayya, ke abin da na ce da ke, idan ma ba haka ba zan kira yarana a waya su zo nan su baki mamaki. Duk yawansu sai sun kwanta da ke sun yi miki fata-fata. Tsorata ta yi da jin maganarsa, musamman ma da ta ga ya yi kici-kici da fuska yana ƙoƙarin ɗauko wayarsa. Sai ta sassauta murya a hankali ta ce, don Allah kar ka kira su, mu je motar.
Na yi maka alƙawarin kuma me kake so zan yi maka, amma dan Allah kar ka kira yaranka su walakanta ni. Ya ce, wuce mu je. Gaba ta yi da cokala cokalan takalminta har ma tana gurɗewa, sai waiwaye take ko za ta samu mafakar da za ta arce. Babu gida, babu gida, babu gida gaba, babu gida baya. Da kanshi ya buɗe mata mota ta shiga, ya zauna kusa da ita, fuskarsa babu alamar wasa, gabanta sai masifar faɗuwa yake. Shikenan, yau ta faɗa motar Ahmadu, sai Allah kuma. Tsinewa, tsinuwa da tsinewa babu irin wacce ma bata yi ma AS ba. Shine ma silar fitowarta da wannan daren. Da bata fito ba, da wannan da bai faru ba, da yanzu ma tuni tana gida tare da mahaifiyarta da ƴar uwarta. Amma shikenan, kaddara ya sa ta fito a cikin wannan hali, gashi wannan mugu macuci wanda ma baya da tausayi ya kama ta. Ƙasa ta yi da kanta, hawaye na ɗiga, ta dinga sanya gefen lifaya tana gogewa, sam ba ta so ma ya ga gazawarta a kansa. Amma ina, ta ma kasa tsayar da hawayen da ke zubar mata. Matuƙar ma ta tuna kalmar da ya kira ta da ita, sai ta ji zuciyarta ta karya, wato tinkiya. Wannan kalma ta yi masifa da gargaza mata jiki da duk ma wani kuzarinta da kwarjininta a kan shi. Gani ta yi ma tana cikin wannan tunani ta ga mai gadi na buɗe tangamemen gate ɗin gidan shi. Ta yi saurin ɗagowa tana kallon shi, ta ga dai ya yi masifar ɓata fuska yana magana da securities ɗin da ke bakin gate ɗin. Tsumu ta yi hankalinta a tashe, kar dai gayen nan fa ya kawo ta gidan shi ne domin dai ya keta mata haddi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me mafita? Ta ga ya buɗe mota ya fita, sai ta yi yunƙurin fitowa ita ma. Ai da sauri ya mayar da murfin motar ya rufe da ƙarfi, don har ma yana haɗawa ma da hannuwanta. Cije baki ta tana duba yatsanta. Tunaninta kaf yanzu ya ta'allaka ne akan yadda ma za a yi ta buɗe motar da kanta daga da hannunta. Can ta hango sun nufi bakin gate ɗin, ta yi sauri-saurin miƙewa kan side tana leƙensa, ta ga dai yana magana da securities. To, akwai rata sosai da bakin gate ɗin gidan. Ba ta jin abin da yake cewa, amma dai yadda ta lura da fuskarsa babu wasa, yana musu magana ne mai muhimmanci. Juyowa ta yi ta fara ƙoƙarin buɗe murfin motar gam take da makulli. Kowane murfi a rufe. Hawaye ne ya tsinke mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sake miƙewa ta yi tana leƙensa. Can ta hangon shi ya durfafo inda take, ta yi saurin zaunawa, jikinta na kyarma. Yana buɗe motar hankalinta a kai ta yi wuf, ta fito fit. Sai da ta ture shi ya yi saurin tsayuwa, cikin zafin nama ya cafki ƙugunta ya riƙe tam, ya haɗe bayanta da ƙirjinta. Ya haɗe bayanta da ƙirjinsa. Jin hannunsa kan ƙirjinta ya sanya ta yi masa wata wawar bangaza, ta sanya tsinin takalminta ta taki gwiwarsa guda. Ya yi gaggawar juyawa da ita, ya kifa mata mari tas. Ta riƙe fuskarta da hannuwa suka tsira wa juna ido a take. Numfashi take saukewa mai zafi tana hura hanci, ga idanuwanta ya jajir, tsananin tashin hankali da fargaba da ya gani cikin ƙwayar idonta, ya gyaɗa kanshi cikin jajircewa ya ce, ki shiga taitayinki wallahi, kuma ki natsu, wannan haukan da kike babu inda zai kai ki a gurina. Mu je cikin faɗa miki wani abun al'ajabi. Ba zan shiga gidanka ba, saboda ni ba 'yar iska ba ce. Ka ɗauko ni ne kawai don ka biya buƙatar ka, ni na fi ƙarfinka. Idan ma kuma ka tsananta to za a yi mutuwar kasko da ni da kai a gidan nan. Dan na yi rantsuwa da Allah babu wani ɗan iska da ya isa ya raba ni da budurci na, akan hakan zan iya aikata komai. Ya jima yana kallon ta kafin ya ce, ke kina nufin ma kina ke yanzu kina nufin kina sa ran budurcin ki yana nan? Da har ma kike wani mata da jijiyar wuya akai? Okay? To bari da Allah kar ki damu, ba wannan ne manufata akan ki ba. Kawai dai yanzu na baki umarni ne kan ki natsu ma kuma mu je ciki na sanar miki da abun al'ajabi da ya faru da ke. Shi yasa kawai. Ta ji wani irin shocking ya kama jikinta. Shin wai ma wannan wani irin abun al'ajabi yake so ya faɗa mata ne? Ji ta yi wata jarumta ta zo mata a take, ta ce to mu je, amma akwai sharaɗi, idan ma ka kusance ni sai na yi maka illa. Ya ce na yadda. Gaba ta tana murguɗewa, ga kuma lifayar ta tsabar wahala ma duk ta bi ta warware, sai simimiyo take yi kawai tana gyarawa, gashin kanta ma duk ya biya baje a kafaɗarta. Ribon ɗin ya faɗi a bakin mota. Bayan ta ya bi cikin natsuwa yake ƙare mata kallo. Warwarewar lifayar ya sanya ya fahimci kayan da ke jikinta t-shirt ce mai ƙaramin hannu sai dogon wando na jeans, amma ya ɗame ta ɗam, ya fito mata da mazaunanta tamkar ma su yi magana. Ɗauke kanshi kawai ya yi.
Ya yi saurin wuce ta, ya je ya buɗe ƙofar falo. Yana tsaya ta ƙaraso da hannuwa, ya yi mata alama ta shigo, ta tsuguna tana kwance takalminta da ke mai igiya ne. Nan ma kansa tsayuwa yana kallonta saboda yadda ya hango breast ɗinta sun ɓulɓulo a saman ɗamammiyar rigar da ke jikinta. Sai ya shiga falo ya tsaya kawai yana jiranta. Ta shigo, ya maida ƙofa ya rufe da key. Haɗuwar falon da ƙayatuwarsa sam ma ba shi ne a gabanta ba, burinta kawai dai ya faɗa mata ma abun al'ajabi ko ya nuna mata. Ta zuba masa firgitattun idanuwanta kawai tana kallonsa. Cikin wani irin tako ya iske inda take tsaye, ya zura hannuwansa cikin aljihu, 5,000 ɗin sadakinta ya zaro, ya kama hannuwanta ya sanya mata, kana ya kalle ta ido da ido ce, "Riƙe sadakin aurenki da kyau. Yau ni Ahmadu Musa na cika ɗan halak, na tashi daga sunan gauro, na ‘yantu, na cika cikakken ɗa namiji, inda na yi tattaki ƙafa da ƙafa na iske can garin Garko na ɗauro aure da Wasilatu ‘yar gaske. Kawunki Malam Mai Allo ya ce na baki sadakinki hannunki, ki lissafa su ki gani, 5,000 ne cif." Tashin hankalin nan wanda ba a sa mata rana, lallai fa yau ake yin ta. To, ga sadakin Wasila a hannunta 5,000. Ba mu san wani amsa za ta ba da ba, ni dai nawa ido. Ko kuma naku saurare, don ku ba ku a gani, ni kaɗai nake gani. Oh, na manta fa, a sai idon zuciya na nan akan ƙirjinku kuna gani da shi. To shikenan, ku imagine me zai faru a gaba. Na san sai dai ku yi hasashe, amma na gani a comment section. Mu ga me zai faru. Kowa ya hasasho me zai faru. Shin za ta zauna ko ba za ta zauna ba? Ya zaman su zai kasance? Duka duka a nan gudun za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 8.